Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa dai kamar kullum shiri ne wanda yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki da masu fashin baki da masana akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. A cikin shirin namu na yau, sanin kowa ne a Najeriya, wato gwamnatoci sun canja hannu tun daga mataki na ƙasa, inda aka zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya karɓi shugaba Buhari na jam'iyyar APC. A yau Bola Ahmed Tinubu shine shugaban Najeriya. Haka kuma a jihohin Najeriya jam'iyyu sun canza hannu a gwamnatoci na jihohi. A wasu jihohin za ka sami jam'iyyu na adawa ne suka ci zaɓe, suka karɓi wato sandar mulki daga jam'iyyu masu mulki a waɗannan jihohi. Daga cikin waɗannan jihohin da aka sami jama'iyyun adawa suka karɓi mulki ga jama'iyyu masu ci, wato su ne jihohi na Kano da jihohi na Zamfara, waɗanda su ne ƙaramin takadiri ko ƙaramin misali a arewacin Najeriya. A waɗannan jihohin an samu kacce nace da dama tsakanin gwamnatoci masu shiga da gwamnoni masu fita. A jihar Kano dai an ji yadda aka shiga takin saƙa tsakanin gwamna Abba Yusuf Gida-Gida da kuma gwamna mai fita, wato gwamna Ganduje. Haka a jihar Zamfara an samu nan ma kacce nace da tada jiyojin wuya tsakanin wato gwamna mai tafiya, wato gwamna Bello Muhammad Matawalle na jam'iyyar APC, da kuma gwamna mai hawa, wato gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. A cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna wato a irin wannan badakala da kace nace da zarge-zarge da nuna ma juna yatsa da waɗannan gwamnatocin suka yi. Tare da ni kuma a cikin wannan tattaunawar, wato akwai Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, mai ba tsohon mai ba gwamna Muhammad Bello Matawalle shawara akan harkokin hulɗa da ƙasashe da ƙungiyoyi. Haka kuma Dr. Suleiman Shu'aibu shine mai magana da yawun tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle. Ni kam suna na Shu'aibu Mangadi, kuma ni ne zan jagoranci wannan shiri. Dr. Suleiman, barka da zuwa wannan shiri na
Barka kare, barka kare.
Kamar yadda matashiyar wannan shiri ta nuna, wato ana samun takin saƙa da nuna ma juna yatsa da zarge-zarge tsakanin gononi masu tafiya da gononi masu shiga a jihohi, musamman idan jama'iyya mai mulki, idan jama'iyyun da za su canza wato ragaman mulki sun zama daga jama'iyyu daban-daban. A matsayinka na masani a harkokin mulki da siyasa, wato me za mu ce shine ummul haba'isin da ke kawo irin wannan kace nace? Me yasa ba a karɓan mulki salin alim tsakanin tsohon gona da sabon gona?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Watan abun kashi biyu ne. Na farko, abun da yake kawo wannan sa'insa da kuma zarge-zarge tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna, har dai in ba siyasa jam'iyya ɗaya ba ce. Babban abu shine rashin jituwa na siyasa. Kuma ina so ka sani da cewa za mu ɗauke shi kamar rashin ci gaba ga siyasa a Najeriya. Domin babu dalili ni a wurina da tsohon gwamna Ko kuma sabon gwamna zai yi fada da tsohon gwamna don ba siyasa su ɗaya ba. Domin ni abin da nake gani, gaba ɗaya bori guda ake matsahi.
Idan wani irin bori?
Borin da ake matsahi, ana son dai a ci da jam'iyya gaba, sannan a ci da wannan jihar ɗin gaba. Continuity shi yake kawo komi. Misali, yau in Dauda Lawal Dare ya ci zaɓe, Gwamna Matawalle ya faɗi zaɓe daga jam'iyyar APC, Dauda ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP. Abin da nake sa tsammani kuma nake so mu 'yan talaka suke so su gani shine ci gaban aikace-aikacen da mai girma gwamna, tsohon gwamna ya bari, shi Dauda ya ci gaba da su domin continuity, saboda mutane su samu romon demokradiyya. Domin me? Domin tahiyar ta yi kyau kuma demokradiyya ta shahi kowa, ta shahi kowane talaka. Amma muddin an ka ce akwai matsaloli irin na kacce na ce, a yi ta faɗace-faɗace tsakanin mai tafiya da mai ansa, to ina tabbatar maka wannan faɗa, an ce dama in giwa biyu na faɗa, talaka aiki shi yake shan wahala. To talakawa su za su ci gaba da shan wahala, domin shi sabon gwamnan nan ba zai yi ma talakawa aiki ba, zai raja a wajen faɗace-faɗacen da suka yi.
Ina ganin zarge-zarge a jihar Zamfara sun zo da yawa da yawa ƙwarai, kuma sun zama kamar al'ada ce a wannan jiha, saboda kusan kamar kowace gwamnati za ta tafi sai ta zargi wata gwamnati. A lokacin da Abdulaziz Yari ya tafi, shi Bello Matawalle ya karɓi mulki, sai da muka ji Bello Matawalle yana kokawa ƙwarai da gaske akan cewa Abdulaziz Yari fa ya sace kuɗin jiha, kuma har yana tunanin cewa ya kamata a kuma kwamitin ma da ya sa na tsare na tsare-tsaren amsan mulki, shi ma ya zo da zarge-zargen cewa tsohon gwamnati fa bata bar komai ba. To me za ka ce yanzu da shi kuma yanzu an zo ga ko kuma ya To gashi shi kuma ana zargin shi.
bar mulki ba? To kamar yadda kace,
ba ka ganin cewa in an ga laifin, in an duba a bugi jaki, to ya kamata a koma a bugi taiki?
To na farko dai mun saurari zarge-zargen duk da aka yi. Shi mai girma gwamna Dauda ya ce ba a bar komi cikin treasury ba na gwamnati ba.
Haka Matawalle ya faɗa lokacin.
Sannan ya ce kuma an kwashe kuɗa, an kwashe motoci, kai hatta da talabijin, hatta da gas cooker, ya ce Matawalle ya kwashe ya tafi da su. To shine za mu dubawa yanzu. Ina so mu fara dibawa ta ɓangaren kuɗi.
Amma mu fara duba na shi Matawalle, don nashi zargin shi ya fara zuwa. Me yasa shi lokacin da ya yi zargi, yanzu an zo ana zargin shi kuma yana jin cewa kamar ba daɗi, ko za a ce ya zama wanzan?
A'a, kuskuren da aka yi Kuskuren da aka yi, shi ma ya yi wannan kuskure, domin sai an diba kundin ba da mulki tukuna sannan a fito da zargi. Baka zuwa da zuwan ka ga gwamnati baka san komi cikin gwamnati ba, kawai ka ce a ka zargi an yi kaza, an yi kaza. A'a, ka je ka duba kundin tsarin ba da mulki, domin kundin ba da mulkin nan da mutanen ka ciki, da mutanen gwamnati mai tafiya, sannan da mutanen gwamnati masu shigowa, tare za a zauna a yi consensus, a zauna a je a bi ɗaya bayan ɗaya, ministry by ministry, ana dubawa, a je wurin ajiyar kuɗi a duba, a je wurin kadarori a duba. Duk inda aka haɗa wannan kwamiti za a ɗauka, gwamna mai barin gado zai sa hannu, gwamna mai ansa zai sa hannu, za a kai mishi ya sa hannu, kuma sai a ban mishi. To ni ina ganin kurakuran da suke gwamnoni suke yi, rashin tsayawa a duba wannan. Ko shi mai girma gwamna da ya bar gado, Bello Matawalle, irin wannan kuskuren yayi na rashin tsayawa a duba tukuna kundin, menene aka bari, menene babu, menene akwai.
Wato bai tsaya ya
Sai a fito a yi magana.
To shi yasa mutane ke ganin da yana da gaskiya, me yasa ya tafiye shi bai tsaya ya miƙa mulki da hannun shi?
A'a, ai tafiyan mai girma gwamna ta taso ne da lalura. Rashin lafiya yake yi, kuma a kowane mai rai Allah na iya jarabta shi da rashin lafiya a kowane lokaci ya so. Ya tashi bai da lafiya, kuma ya ga cewa rashin lafiyan nan ya kamata ya ga likitan shi, kuma ya tashi ya tafi wurin likitan shi, kuma likitan shi ya ba shi shawara ya tsaya a duba shi sosai domin ya yi mi, domin ya samu sauƙi, ya dawo ya yi facing a gwamnati ne. Bayan wannan kuma babu wani abin da ya tsaida shi. Daga nan kuma Allah ya sa ya ji sauƙi. Ai har ana cewa ya gudu, ana ta raɗe raɗin ya gudu ma EFCC, ya gudu ma bincike, ya za a yi ya gudu? Matawalle ɗan Najeriya ne, kuma Najeriya zai tsaya, kuma Najeriya zai mutu, kuma Najeriya duk abin da zai yi zai yi. To dole ne ya contributing, ya tabbatar da ya ba da gudunmawa a Najeriya.
To bari mu dawo ga zarge-zargen, mu ɗauke su guda-guda.
Na'am.
Daga cikin zarge-zargen babba shine Dauda Lawal ya ce wato an kwashe dukiyar wannan jiha gaba ɗaya babu ko kwabo. Bari mu tsaya ga batun dukiya kafin mu kai ga kayayyaki.
To na farko, Ina so in tabbatar muku da cewa ba gaskiya ba ne wannan.
Me za ka ce? To menene
Domin abinda a gaskiyar magana, gwamnatin Matawalle ta bar zunzurutun kuɗi har biliyan 11 da wani abu.
Biliyan 11.
Biliyan 11 a baitul mali, kuma suna nan ciki aji da wani abu. Sannan yana nan cikin kundin nan na bada mulki, bai tsaya ya duba ba, amma komai na ciki. Na farko, akwai FAC meeting da ake, wanda ake tura mana grant. Ka san da cewa Eh, wanda ake a nan Abuja.
Wanda ake a nan Abuja.
Mu kowa ya sani Zamfara ba ta da inda take samu kuɗi. Abinda ta yi relying akan FAC.
Nan kuɗin da ake
wannan kuɗi da ake bata na Abuja, su ta yi relying, don bamu da wani kamfanin da zai iya bamu kuɗi. Ba a taɓa ba. Ba mu samun revenue gaba ɗaya kasuwannin mu A zinari ai an riga an dakatar kaf.
ba su ɗiba. Ba a ɗiba ko.
Gwamnatin tarayya ta dakatar, ta ce sai ta yi license, kuma har Matawalle ya baro nan ba a yi license ba. Kuma an dakatar saboda duk zinari ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake.
To mu ci gaba, ka ce.
Na'am. So mun bar kuɗi a wannan baitul mali na gwamnati. Mun bar kuɗi, zunzurutun kuɗi a har biliyan 11.
Naira miliyan 11,000.
Yes, naira miliyan 11,000 da miliyan 116. Da 29 da 17. Wa'annan su muka bari. Kuma inda suka haɗu suka zama haka nan, akwai kuɗin FAC da ake badawa.
Kuɗin da ake kaso daga Sun shigo.
Da ake bada in ainihin ba mu taɓa su ba. Sun shigo kuma.
Ba ku kashe ba.
Ya yi har an ba shi shawara cewa ya ciro su ya biya political appointees haƙoƙinsu, ya ce a'a, bai yiwa a cire kuɗin nan, gwamnati tana zuwa. Domin bata samu kuɗi ba, ba za a samu matsala. Saboda haka shi ya bar kuɗin political appointees, in dai suna son shi kuma sun san ya taimake su, to su yi haƙuri. Domin duk Zamfara, duk Najeriya, babu wanda ya ɗauki political appointees aiki, 'ya'yan talakawa tsabagen su, irin Bello Matawalle. Ya ɗauki mutum 4,400 'Yan siyasa, kowane su ɗiyan talakawa, kuma yana biyan su, bai taɓa kasa ba su albashi ba.
'Yan siyasa. Amma aikin me suke yi to?
Suna aiki ne, various ministries an ka tura su, an tuttura su ministry daban-daban. Don ana yin wannan abu saboda roman demokradiyya ya taɓi kowa.
To Dr. Suleiman, akwai wani abu da na tabbata wannan tambayar masu kallo da masu sauraron mu daga jihar Zamfara musamman za su so su ji. Yanzu shi Gona Matawalle yana da miliyan 11,000 a cikin baitulmalin Zamfara, amma kuma ya barta ba a ba ma'aikata albashinsu har wata 2 ko 3 ba.
Ai ba ma'aikacin da ba a biya albashi ba.
Ko da ya bar Zamfara ya biya.
Duk wanda ya ce an biya wai ma'aikaci civil servant ba a biya shi albashi ba, wannan ƙarya ne. Ko yana can ƙarshen watan nan sai da ya ba da izinin a biya ma'aikatan albashinsu, waɗanda ba a biya ba political appointees, amma ainihin civil servant an biya su albashinsu.
Duk ma'aikatan gwamnati.
Babu mai bi ne ko sisi. Ai akwai Babu bashin albashi.
Ko da Dauda ya zo ba bashin.
Kuma muna faɗin wannan magana ne gaban duniya, ba bashin albashi. Sannan ina so ku sani cewa duniya ta sani da cewa Bello Matawalle tun da yake bai taɓa riƙe albashi ba na wata ɗaya, amma mun san wasu jihohi da ake samun albashi a riƙe musu albashi wata 6, wata 8, har shekara ɗaya, har fiye da shekara ɗaya.
Lokacin da muna hira da shi Bello Matawalle bayan an rantsar da shi, mun ba mutane dama su rinka kiran waya domin su yi ƙorafi ko su yi gaisuwa ko su yi dai mu'amala da gwamnati kai tsaye a gidan rediyo a Gusau. Na ji wasu suna cewa ba a biya kuɗin jarabawa ba shekara 2 ko 3 na NECO da WAEC. Har yanzu dai tambayar dai guda ce.
Wanda ya zo ya samu.
Akwai miliyan 11,000 amma
Wanda ya zo ya samu ba, ya zo ya samu dama ba a biya kuɗin jarabawa ba.
To yana da miliyan 11,000, me yasa bai biya ba?
To ai miliyan 11,000 da muke da shiya mun aje mu sabuwar gwamnati, ita sai ta biya. Yanzu an ce mun cire, ba mu cire ba, an ce mun cire komi. To inda an cire fa, ina ma ga an cire. Sannan ni abin nika so, banda ma wannan duka kuɗin nan miliyan 11,000 abin da suka haɗu, akwai kuɗin FAC da nake gaya maka, akwai CBN fund da ba mu taɓa ba, an kawo shi amma ba mu taɓa shi ba.
CBN, babban bankin Tana ba da kuɗi.
Babban banki. Sannan akwai Tana ba da wasu kuɗaɗe har tun na biliyan 3 da miliyan 800. Biliyan 3 da miliyan 800.
Na menene, ko kawai tallafi?
Tana ba da tallafi ne, a matsayin tallafi. Kuma suna nan ba mu taɓa su ba, a taɓa su ba, ya hana a taɓa su.
ba
Akwai kuɗin ACReSAL. ACReSAL ɗin nan masu kula da dam dam da sauransu. Kowace jiha za ta sa kuɗinta, muka sa 1 billion. Da muka sa 1 billion da niyyar za mu girba, aka yi amfani da 200 million. 8 billion har yanzu suna nan cikin account, ba a taba su ba. Mun sa su ne domin ya zama jari ga gwamnati mai zuwa, kuma ba a taba su ba. Sannan akwai Matawalle Care. Wani abin nan ne muka kaddama, Matawalle Care, waɗanda yake tallafa ma talakawa da dattijai da samari da mata waɗanda mazansu suka mutu, domin an kashe mazaje da yawa. Kowane wata ana ɗiban mata a ba su miliyan, a ba su 20,000, 10,000, masu sana'ar dawo dawo su yi, masu sana'ar kuli kuli su yi da sauransu.
Ana ba da
To waɗannan kuɗi, wannan tallafi, muna da 2 billion 118 million suna na aje. Su ma ba an ware su ne, ba a ci gaba da ba da ba, saboda ya ga an faɗi, sai ce to kar a sake ba da, a dakata tukuna. In gwamnati ta zo ta samu abin da za ta rara, ita ma ta ba da. Akwai kuɗin COVID-19. Tun da aka yi COVID-19 aka fitar da wasu kuɗi aka rarraba ma mutane tallafi, an samu rara na 500 million. Kuma 500 million ɗin nan mun nemi a taɓa su, ya ce ba za a taɓa ba, domin me? Gwamnati mai zuwa za ta yi amfani da su ta ƙara, ita kuma ta tallafa ma mutane. Ba za mu bar treasury empty ba. Su ne muka haɗa muka ba da wannan figure na miliyan dubu goma sha, biliyan 11.
Nan abin da muke gani kamar kusan biliyan 14 cikin wannan lissafin da ka yi.
Biliyan 11 da dubu da miliyan 116. Haka suke da in ka biyo wannan lissafin kwata-kwata haka zaka gan shi.
To bari in tambaye ka Dr.
Na'am.
Suleiman.
Na'am.
Yanzu waɗannan kuɗaɗen dai ka ba da lissafi, kuma ina ganin ba mai iya cewa gaskiya ne ko ƙarya, dole sai ita wannan gwamnati.
A suna nan, gwamnati ta san suna nan, ita ta san suna nan, don gwamnati, gwamna ya sainin wannan takarda.
To
Kuma ya ɗaya daga cikin abubuwan shi.
Menene dalilin da kake a tunaninka me yasa shi Lawal Dare yake cewa ba a bar mashi ko
Ni ina ganin siyasa ce, a tunani na siyasa ce, domin abin da kuma bai dace ba ne. Wata abin da nake so kullum a shi mai girma gwamna Lawal Dare, ba lokacin da zai yi tacce tacce ba ne yana faɗace faɗace da predecessor nashi da wanda ya gada. Abin da lokaci ne yanzu na ya focus, ya duba, ya mai da hankali kan alƙawullan da ya yi ma mutane domin ya cika su. Idan aka ce za a zo ana bita da kulli, ana yarfin siyasa, ba za a tsaya a yi aikin ba. Kuma Zamfara ita ta ci baya fa. Muddin manya giwaye biyu na faɗa, ƙanana haki shi ke shan wahala. Muddin suka tsaya suna wannan, wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wannan, ana wannan ya bari, wannan bai bari ba, to ba za a yi aikin ba. Kuma ina tabbatar maka da su kansu talakawa su za su ji a jikinsu, domin lokaci zai wuce ba a yi komai ba. Amma kuɗi, mun bar kuɗi.
Baya ga zargin kuɗi wanda yanzu kan ka ba da lissafi cewa an bar waɗannan makudan kuɗi a cikin asusun jihar Zamfara, akwai kuma zargin cewa an kwashe kayayyakin jihar, musamman na gidan gwamnati, cewa gwamna da kanshi ya ɗauke mota 17 ya tafi da su, mataimakin gwamna duk motocin da ke hannunsa bai mai da ko guda ba.
Na'am.
Haka kuma kwamishinoni da sauran manyan ma'aikatan Zamfara ba wanda ya mai da motar da ke hannunsa. Bayan sun kwashe motocin, sai kuma kuka zo kuka kwashe kayan gidan gona, ko cokali ba a bari ba. Shi kuma me zaka ce kan wannan?
To ina muka kai su? Watan ina so, watan akwai yarfin siyasa wanda in ka yarfa shi ma ba zai taba wanda ka yarfa ba. Domin na farko dai mai girma gwamna Bello Matawalle ya fi ƙarfin ya ɗauki gas cooker, sannan ya fi ƙarfin ya kwanci talabijin ya tafi da ita. Ai akwai da abun da hankali ke ɗauka. Na farko, government house ɗin nan, mai girma gwamna shi ya zo ya iske shi ya mutu, macizai kawai ka yawo. Ya zo ya gyara shi, ya gyara shi, ya zama defeating government house a Najeriya, wanda ko shugaban kasa ya zo muna iya sauke shi. Kuma ya yi wannan ne saboda cibiyar Zamfara, government house na image na Zamfara ne. In aka zo ba wurin sauka, baki suka zo mana ba wurin sauka, ai mun shiga uku, tallan mu za a ta yi ga duniya. So shi yasa ya gyara shi. Bayan ya gyara, ya furnishing nashi. Kuma lokacin da mai girma shi Dauda, gwamna Dauda zai yi rantsuwar da SSG, ai cikin government house ya rantsar da SSG, kuma cikin hall din meeting ya rantsar da SSG. Sannan muna iya sighting, muna iya hango TV drum drum na muna iya hango drum drum na AC, na air condition.
Na tsaye ɗin nan ga sunan birjit.
Muna iya hango
Muna iya hango kujeri. Ai zan kai ka duk inda aka ce an cire. Muna iya hango kujeri, muna iya hango kujeri na alfarma da tebururuka na alfarma, muna iya hango kwamfutoci akan tebur na alfarma da abun nan mai sa magana, mai translating, muna iya hango AC AC da TV TV manya-manya na alfarma. Dukkan manyan da suka zo suka yi mitin da sarakuna da kowa wanda a wani abu ga wannan gwamnati sun zo sun zauna wannan teburi da mai girma gwamna ya so, kuma mun gansu, kuma ba a taba su ba, ga kafet ga komai ba a taba su.
Kila don kun san ana taro wurin nan shi yasa ba ku ɗebe waɗannan.
To mu je inda aka ce an cire.
Na masauki masaukan da can cikin ofishin gona.
To inda aka ce an cire. To mu je inda an ce an cire ofishin gwamna. Ni na hango mai girma gwamna Dauda yana zaune a kan tebur da kujera na alfarma wanda gwamna Matawalle ya kawo ya sa. Bayan wannan kuma na hango talabijin, na hango kujeri na alfarma na baki, na hango komai is intact.
To magana motoci fa, an ce gwamna ya kwashe mota 10.
Waɗanda an kasa. A maganar motoci A ina zai kai su? Me gwamna zai yi da a takaici ma shi mai sai da motoci ne. So a ina gwamna zai shi business ɗin shi ma sai da mota.
A to kila sayarwa zai yi, tunda dama sai da motoci ya kai.
Me zai yi da mota? A me za mu yi da mota? Mu ba mu kwashi motoci ba. Abin da yake gaskiyar magana is a custom, ya zama kamar tradition.
Kamar al'ada ce ta gwamnati.
Tun daga al'ada ce al'ada ce ta gwamnatin jihar Zamfara. Tun daga JB Yakubu, duk wanda zai tafi zai tafi da convoy nashi, kuma convoy ɗin gwamnonin motocin gwamna guda biyar ne.
Duk gwamnan da zai tafi zai je da jerin motocin da ya yi
Duk gwamnan da motocin shi ba je in an ka ce jeri to sun kai shi a bakwai, ba jeri.
An ce convoy ai ka jerin motoci.
A'a, Zai je dai da motocin shi, kuma ni na san ko guda nawa ne.
To guda nawa ne?
Guda biyar ne.
Na'am.
Mai sulke guda ɗaya wadda in an ka bulletproof kenan ko, to ita guda ɗaya, saura kuma jerin kamar yadda kace guda huɗu. Mu mun sani da cewa dukkan su JB ya tafi da nashi, a Yariman Bakura ya tafi da nashi, a Shinkafi ya tafi da nashi, Abdulaziz Yari ya tafi da nashi, shi kan shi gwamna Matawalle ya tafi da wannan convoy. Bayan ma ya tafi da wannan convoy, doka ne sai an ƙara sai ne mota guda biyu sababbi.
Sai ya ƙara sai makan shi dai.
A'a, sai an gwamnatin za ta sai mishi ta bashi saboda doka ne ai.
Amma lokacin shi a gona.
A'a, yanzu ya bari.
Oh, yanzu
To duk da waɗanda ya da su guda biyar ɗin na convoy nashi, sai ya sai mai guda biyu ga dokar civil service, ga dokar aiki.
yanzu sai Dauda Lawal ya sai Don haka Matawalle shi ke bin Dauda Lawal.
Shi ke bin Dauda Lawal mota biyu, Mota guda biyu.
Bashin motoci biyu.
Sannan sai an gina mai office inda yake so a Najeriya.
Na office ko gida?
Gida da office a matsayin shi na gida za a gina mai shi a Gusau.
Na'am.
Amma inda yake son office za a gina mai shi a Najeriya a matsayi ne na tsohon gwamna.
An gina ba duk tsahin gononi?
Duk an yi musu.
Kowa an mai gida yake so.
Doka ne ai, doka ne. Amma shi bai ma tambayi wannan ba.
Na'am.
Yayi ya tafi da motoci kamar wadda JB Yakubu ya tafi, kamar yadda Yariman Bakura ya tafi, kamar yadda Shinkafi ya tafi, kamar yadda Abdulaziz Yari ya tafi da su, shi ma ya tafi da shi convoy ɗin nan. Amma babu wani wanda wata da wata mota, kuma dukkan motocin da a government house an sa su cikin kundin nan na handing over, an mika musu, kuma suna nan.
Akwai wani abu da ya faru shekaran jiya.
Na'am.
Wanda ni kaina na gani da idona.
Na'am.
A Katsina aka kama wasu motoci Hilux Hilux, kuma waɗansu su ma da kaya ciki. Sai wannan da aka kama suka ce daga gidan gwamnatin jihar Zamfara suka zo da su, za su je za su tsallaka da su zuwa Nijar.
Na'am.
Gashi ana zargin gwamna Matawalle ya kwashe motoci, kuma gashi ma'aikatan tsaro sun kama motoci a iyakar ƙasa za a tsallake da su zuwa Nijar. Ba ka ganin akwai
A to wanda gwamnati ta ba su ko kila akwai abin da za su je, amma mu ba mu hitar da motoci ba. Ba wani mota da muka fitar, kuma ba wata mota da Bello Matawalle ya ɗauka ya ce zai fitar da ita a waje. Akan me za mu kai ta waje?
Amma ma'aikatan tsaro da
Ni yanzu ma nake jin wannan magana, ban san da ita ba.
Ni ina Katsina a wannan lokaci na ga motocin.
Gaskiyar magana. Na'am.
Amma kuma ma'aikatan tsaro da suka tambaye su, suka tambayi gidan gwamnatin Zamfara, sun ce su ba su san da waɗannan motocin ba.
To gaskiyar magana mu ba mu san da wannan motoci ba, ba mu san da an kama wasu motoci za a fita da su ba. Matawalle bai san da motocin da za a fita da su, bai aiki kowa da motoci ba. Sannan ba mu yi wani aike da wasu kaya a kai ma wani ba. Sai dai a bincika gwamnati bai ce don yanzu Matawalle ba shine gwamna ba. So wannan tambaya za ta koma gare su ne a tambaye su shin sun aika wasu da motoci, domin an ce motocin gwamnatin jihar Zamfara, ba a ce gwamnatin, ba a ce motocin Matawalle ba.
Da an ce motocin Matawalle ne, ni kaina zan tambaye shi in ce ina aka samu su, me za a yi da su.
Sun ce Daga gidan gwamnatin jihar Zamfara.
To daga gidan gwamnatin jihar Zamfara, gidan Dauda Lawal Dare ne. Don shi ne.
Abin ya zo daidai da wani zargi da aka yi
A'a, wannan zargi ai ba namu ba ne kai wannan mun
cewa an kama wata mota ita ma cike da alum, kayan gyaran ruwan sha daga Zamfara za a je da su Kano, su ma an kama direba da waɗanda suka kama, kuma sun ce jami'an gwamnati suka ba su. Wannan kuma ya faru ka dab da tafiyar Matawalle.
To wannan duk gwamna zai tabbatar da ya fitar da wani, ya sa kwamiti na bincike, domin abin da nake so a sani, a lokacin da aka ce su sun kaci zaɓe, lokacin da aka yi announcing zaɓe da ƙarfi da yaji an ka ba su, ko kuma lokacin da sun ka ƙwace mana zaɓe ta ƙarfi da yaji.
Ana iya ƙwace ma gwamnati ci.
Kwarai, mu an ƙwace mana zaɓe, kuma zan baka scenario da aka yi aka ƙwace zaɓen.
Abin nan, Dr. Suleiman, ka san fa idan mai ji ya ji zai ce ya za a yi APC ita ke da gwamnatin tarayya, ita ke da gwamnatin jiha, kuma duk wani wanda ka faɗa a ji jihar Zamfara, tsohin gononi guda huɗu da sanatoci da tsohin ministoci duk suna jam'iyyar APC. Ya za a yi a ce Dauda Lawal ya zo bai tare da kowa ya ƙwace?
Ai mu ba mu ce Dauda Lawal ya ƙwace mana zaɓe ba.
Ya ƙwace muku zaɓe. To ya
An yi mana taron gayya, an ƙwace mana zaɓe. Kuma ina da dalilin da yasa na ce haka nan, ina da dalilai.
Amma taron duk suna APC. za a yi? To bari mu
Amma abin da nake so mu kai waccan ƙarshen magana domin in faɗa maka dalilai kamar in faɗa maka dalilai.
To yanzu ƙarshen waccan magana shine ga dai zargi an faɗa kuma ga amsoshi ka bada.
Wannan zargi ba namu ba ne, na motoci da aka kama Katsina ba namu ba ne.
Gaba ɗaya dai da zargi kwashe kaya da kwashe motoci.
Zargin su ne.
Da kuɗi.
To kwashe kaya ma ai su suka fara. Tun lokacin da aka ce sun ci zaɓe, babu gidan da ba su fasa ba na NAPC suka kwashe mana kaya. In fact, har da kwanon ruhi sun cire, sun cire AC. Akwai wanda yana gida ne da iyali ne, yana ji yana sama yana ji ana cire mai kwano, ana cire mai AC, kuma bai san yadda zai yi ba. So duk sun yi mana haka nan.
Wato abin da nake so in ce shine yanzu dai ga zarge-zarge sun bayyana kuma ga amsoshi ka ba da. Kuma masu kallo da sauraro su ma alƙalai ne, sun ji zargi kuma sun ji irin jawabin da aka ba da game da waɗannan zargin.
Gaskiya ne. Suna ji. Gaskiya ne.
To idan aka tambaye ka aka ce to wai menene mafita, ya za a yi wannan badakala a kai ƙarshen ta kuma ya zama al'ummar Zamfara an tsaya a masu aiki kamar yadda kan nema a yi?
To mafita, mai girma gwamna Allah ya bashi gwamna. Kuma mu ba mu da adawa da Allah ya bashi. Domin Allah yake sa ni'ima ta da iko ne inda yake so.
Ba ku je kotu ba?
A mun je kotu, ai wannan right ne ai.
To wanda bai adawa da
A'a, right ne, muna exercising right din da aka constitution ya ba mu.
Adawa kenan, ita ma right ce.
Dama ce. To amma ita adawa mai sauƙi muke.
To Kun dai kun je kotu domin haƙƙin ku ne.
tunda ba mu confrontation. Mun yarda da Allah ya bashi. Haƙƙin mu ne muke nema, haƙƙin talakawa muke nema, mandate ɗinsu.
Haka.
Amma mun yarda da Allah ya bashi. Kuma muna yi mishi fatan alkhairi. Lokacin da mai girma gwamna ya shigo ƙasar nan da ya tafi jinya ya warke ya dawo, ya yi ma gwamna fatan alheri. Kuma yana taya shi murna. Kuma mu ma mun yi mishi da muke mukarrabai, mun yi mishi fatan alheri, Allah ya taya shi riko.
Kun yadda ya ci zaɓe da kenan?
Mun yadda an kwaci zaɓen tunda Allah ya ba su.
Ana ƙwace kuma kai murna.
Allah ba damuwa, ai ikon Allah ne, muhin Allah ne.
Wato dangana ce.
Mun dangana.
Na'am.
Dangana ce wallahi, mun dangana.
To me mafita game da
To mafita shine mai girma gwamna ya bar wannan korafe-korafe, domin abin da a gaban shi yanzu mulkin jihar Zamfara. Zamfara ƙaramar jiha ce amma babba ce wajen mulki, saboda tana da wahalar mulki. Ni abin da nake gani, ya sa kai ga irin alƙawullan da ya yi ma mutane, ya mai da hankali wurin alƙawullan da ya yi ma mutane domin ya cika alƙawalin da ya yi ma mutane.
Ya mai da Cika
In aka ce a tsaya nan ana bin wannan na Matawalle, ɗan uwan shi ne, shi ma ɗan uwan Matawalle ne. Ko an ki ko an so, idan wannan gwamnati ta samu nakasa, wallahi sai abun ya shahi Matawalle, don yan uwa ne sai sun samu nakasa.
Wannan haka.
Idan aka yi aiki, sai abun ya shahi Matawalle, don yan uwan Matawalle sai sun samu. Don haka ko an ki ko an so, gidanmu guda, uwa guda, uba guda, dole ne mu ajiye wani differences, a zo mu wani bambance bambance mu sauke shi, a zo a zauna ya nemi shawarar waɗanda suka yi mulki da kamun shi, su ba shi shawara, su gani suna yi mishi fatan alkhairi, Allah ya sa ya yi abin da ya fi nasu.
Masu kallo da sauraron mu, shirin Ina Muka Dosa ne muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da ke yada shirye-shiryensa a kan tauraron dan Adam na Star Times a nan babban birnin tarayya Abuja, da kuma gidajen rediyo na Vision FM da ke yada shirye-shirye da ke da tashoshi wato a birnin Kebbi da Sokoto da Kaduna da Abuja da Gusau da Katsina Da Gombe har da babban birnin tarayya Abuja. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da wannan shiri, musamman za mu yi magana akan zarge-zargen da hukumar EFCC ta yi ma Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, na cewa ya yi sama da faɗi da miliyan 70,000. Shi ma Dr. Bello Matawalle ya zargi hukumar ta EFCC da aikata ba daidai ba. Yanzu dai ga Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, shine kuma mai magana da yawun gwamna Matawalle. Za ku ji yadda hirar tamu za ta kasance. Ku dakance mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo. Farin wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo, farin wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka oti ƙwallo ta taɓa raga.
Tuma da shirin Ina Muka Dosa ne muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata tare da Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, mai magana da yawun tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle. Dokta, Najeriya gaba ɗaya kowa ya ji a kafofin yada labarai daban-daban har na ƙasashen waje. Hukumar EFCC ta zargi Bello Matawalle da cewa ya yi sama da faɗi da dukiyar al'ummar jihar Zamfara har naira miliyan 70,000. Wato sai mutane suke gani, musamman waɗanda ba 'yan Zamfara ba, sai suke ganin jiha ƙarama irin Zamfara inda babu kuɗaɗen shiga isasshe, inda ke da ƙalubalen tsaro ga 'yan gudun hijira ko ina, inda al'umma suke fama da talauci da fatara, inda ake ganin akwai ƙalubale a ɓangaren ilimi da ɓangaren noma da kasuwanci. Anya ya kamata a ce mutum guda ya yi gama, ya yi wato babakere da tagangane da miliyan 70,000? Me za ka ce kan wannan zargin?
To, na farko dai ita hukumar EFCC hukuma ce wadda aka kafa don ta yi bincike irin wa'annan badakala in an samu. Kuma zarginsu daidai yake, amma ya rage kuma bincike ya nuna. Domin ni a wurina, ni ina tare da gwamna, kuma ni a wurina na san abin da yake shigowa a gwamnatin jihar Zamfara, na kuma san abin da ake kashewa. To ni ban ma ga jihar Zamfara tana da miliyan 70,000 ba. In har tana da miliyan 70,000, kukan da muke ta yi kullum da kuma talaucin da muke da shi da kuma a kashe-kashen da aka yi mana a jihar Zamfara da tashin hankalin da yake jihar Zamfara da babu noma, babu kasunnai, in har akwai waɗannan kuɗi miliyan 70,000, to yadda na san mai girma gwamna yana tausayin talaka, yana kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya sa talaka ya shiga cikin rayuwa ta gwari. In Allah ya so, na san akwai waɗannan kuɗi za a fitar da su a yi mutane aiki. To amma ba waɗannan kuɗi. Ni a wurina ma babu wani miliyan 70,000, kuma ban san inda za a ƙirƙiro su ba. Ya rage ga hukumar nan ta EFCC ta tabbatar da wannan zargin. Shi yasa ya dawo ai Najeriya, yana nan Najeriya, kuma ya tafi ana ta cewa ya gudu, ya gudu, ya gudu, ba inda zai tafi. Ya dawo ya fuskanci duk wani zargi da za a yi mai, duk wani kira da za a yi mishi, zai je kuma ya ba da bahasi a ina miliyan 1000 suke, ina aka kai su, sannan waye. Ko su hukumar EFCC ai ba su ce ya saci miliyan 1000 ba, ba su ce ya ɗauki ya yi sama da faɗi da miliyan 1000 ba. A'a, suna neman miliyan 70,000 ina suke. To ai bayani zai fitar da inda suke.
Amma ba su ce ya ɗauka ba.
Ka ce Bello Matawalle ya dawo domin ya fuskanci EFCC ta yi bincike.
Kwarai da gaske.
To amma kuma Bello Matawalle sai ya je kotu ya kai EFCC ƙara domin kotu ta hana EFCC bincikensa.
A'a, ra'ayin shi ne wannan, right ɗin shi ne. Right ɗin mutum idan ka ga akwai
Anya wanda ya zo ya fuskanci abu kuma zai ce ya je kotu ta hana a bincika?
A'a, bai ce ta hana a bincika ba. Akwai sharuɗoɗi. Harkar shari'a tana da laulaye-laulaye da yawa. Ni ba mai ilimin harkar shari'a ba ne, amma ni na sani akwai wasu hujjoji da mai girma gwamna ya haɗa, ya tara, kuma yake so ya kammala ya haɗa domin ya fuskanci wannan hukuma domin ya gabatar da su. Don wanda ake zargi da kuɗi sun ɓace a lokacin su har miliyan 70,000, ai ba ƙaramin ƙananan kuɗi ba ne da zai tafi kai tsaye ba tare da wani shiri ba. Dole ne ya shirya, kuma shirin da yake yi shine mafi a'ala. Kuma wannan zuwa kotu da ya yi, ina ganin dama ce da constitution ya bashi ya amfani da ita.
Amma ya je kotu bayan EFCC ta aiko mai takardar gayyata cewa ya zo domin a yi bincike. Madadin ya zo EFCC, sai ya garzaya ya je kotu don a hana EFCC bincike.
Lokacin da aka bashi takarda ta gayyata yana da immunity, kuma an riga an hita cikin kafofin watsa labarai, an riga an yanke mai hukunci, domin ba a yanke hukunci kafofin yada labarai a social media. Ai in ana zargi aka baka takarda, lokacin da an ka bashi takarda ai yana da immunity. Immunity ne bai aji ba tukuna. Da lokacin ba wanda ya isa ya zarge shi ko kuma ya kama shi ko kuma ya gayyato shi, domin wannan dama da yake da ita.
Wato Dr. Suleiman, ni kaina na je EFCC domin in kalubalanci ko in binciki waɗannan zunzurutun kuɗin da take zargin shi Bello Matawalle da su. Ko shi ya ɗauka ko a'a, kan sani ai tunda shi ne shugaba, kaga dole shi za a zarga don baka ji an ambaci wani ba. Da na tambayi shugaban EFCC kai tsaye, na je na same shi na ce wannan zargi da aka yi, menene gaskiyarsa? To EFCC ta bani labarin cewa na ɗaya dai, cikin shekara 4 da ya yi mulki, ba rana guda ya kwashe su ba, ba a je suke kawai ya kwashe ba, amma cikin shekara 4n da ya yi mulki ne waɗannan kuɗin ana ɗauki ɗari ɗauki kwabo har suka kai miliyan 70,000. Sa'an nan kuma sun bi sawun kuɗaɗen, sun gane cewa akwai kwangilolin da shi Bello Matawalle ya ba waɗansu 'yan kwangila, amma an biya su kuɗi amma ba su yi aikin ko sisin kwabo ba. Kuma an gayyaci 'yan kwangilar, kuma sun faɗi cewa sun ba da kuɗin nan dai duk ta sun ba wasu kwamishinoni da masu canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Su ma kwamishinonin an gayyato su, an tambaye su, da su ma masu canji. Duka magana ta yi silili, ta koma kan cewa dai duka Bello Matawalle suka baiwa wannan kuɗin. Kaga kenan ita EFCC ta ba da nata hujja yadda ta yi nata bincike. Abinda ta iya faɗi na sirrin bincikenta, ta faɗa cewa an gano waɗannan kuɗin ta hanyar kwangilolin bogi, an gano waɗannan kuɗin ta hanyar wasu 'yan baranda ko yaran shi da yake aikawa su karɓa, an gano waɗannan kuɗin ta hanyar zuba su domin a canza a maisuwa kuɗaɗen ƙasashen waje, kuma duk bincike ya nuna cewa an danƙa mashi waɗannan kuɗin. Me za ka ce da wannan?
To abin da zan ce na farko, a kwangila da ake cewa ta bogi, ai nan kuma an gaya mana cewa akwai kwangiloli da ya ba da na yin wurin saukar mai girma gwamna a kowace local government ya zo, kuma an fara kwangilolin nan, sun fara aiki, ba su gama ba, lokaci ya zo ya halin shi aka ya bar gwamna. To in har kwangilar bogi ce, ai ba za a fara wannan gine-gine ba. Ni ba zan zo in shiga hurumin EFCC ba a nan, kuma ba zan hana EFCC su yi bincike ba a nan, amma ina so a sani da cewa ya kamata a duba scenario na shekara 4, sannan a duba abin da muke samu duk wata, a gani, a kimanta shi da abin da ake samu. Na farko dai ba mu da inda muke samun kuɗi waje. Babu wata ƙungiya ta waje. In akwai ta ni zan sani, domin ni nake ba da shawara akan ƙungiyoyin ƙasashen waje. So in akwai, ni na sani da cewa zan sani. To babu wata ƙungiya ta ƙasashen waje da take ba da kuɗi, sannan da ta taɓa ba da kuɗi. Sannan babu wani kamfani da muke da shi wanda yake ba da zunzurutun kuɗin shiga. Sannan babu inda ake samun kuɗi. Sannan duk kuɗin da ake samu park tun daga farkon shiga ta har yanzu rubuce suke, an ƙayyade suke. Sannan duk wani Paris Club da ake samu shi ma ƙayyade yake kuma rubuce yake.
Yana nan akwai record aje a ofishin sakataren gwamnati, akwai a ofishin kwamishina a kuɗi na ƙasar nan. To idan aka haɗa wannan gaba ɗaya, aka tattara aka haɗa, sai a duba a gani shin ana iya cire miliyan 70,000 cikin wannan lokaci, sannan kuma a zauna lafiya, kuma state ɗin nan ya zanna ya rayu. Ni abin da nake gani duk To duk kuɗin gaba ɗaya na shekara 4 mun gadi miliyan 70,000 fa.
Ba na rana guda ba ne, na shekara 4 ne.
To kowace shekara nawa ake ɗiba, ko kuma kowane wata nawa ake ɗiba har su tattara su zama naira miliyan 74,000 har da wani abu?
A ganin ka sun kai nawa?
Ni a gani na ma ba su kai ba.
Eh, amma sun kai nawa misali?
A bani sai na zauna na wannan tsare-tsare.
Ya kamata EFCC ta rage yawan kuɗin ko
Ya yi yawa. A'a, ni abin da nake gani ya yi yawa in har ana zargi. Ai ba a ce gwamna Matawalle ya ɗauki kuɗi ba, har yanzu ba a ce ya ɗauki kuɗi ba. Abin da aka ce EFCC take zargi, tana neman miliyan 70,000 ko? Kuma dole ne shi da shugaba shi za a neme su wurin shi, don shi ne gwamna a lokacin. To idan aka neme su yanzu nan, ka ce ka je EFCC ka yi bincike naka na kanka, domin kana da damar ka yi wannan bincike a matsayinka na ɗan Najeriya kuma ɗan jarida. Kana da damar ka yi wannan bincike, ka je ka yi bincike, ka gano cewa EFCC ta gaya maka cewa duka kuɗin nan an ba da kwangiloli ne, sai dai kwangilolin da aka ba da.
Ba duka kuɗin an ba da kwangiloli.
Na'am.
Daga cikin inda hanyoyin da daga cikin hanyoyin da ake kwashe kuɗaɗen Zamfara shine a ba da kwangila ta bogi, ba a sayo abin da aka ce a sayo ba, ko a gina abin da aka ce a gina ba, amma kuɗaɗen sai a zo ƙarshen ta su koma ga hannun gwamna.
Da kuɗin suke fita. An ba da kwangiloli. Na'am. To ta yaya za su koma? Sai a yi bincike a gano ta yaya suke koma.
Eh, to ai
Ya za a ba ɗan kwangila kuɗi a ce ka je ka yi abu, ya je ya yi abun nan, ya fara abun nan, bai gama ba, kuma ya dawo da kuɗin? Ta yaya za su dawo da shi?
An gaya maka cewa ni bayanin da suka yi min shine an ba ɗan kwangila kwangila, bai yi aikin komai ba, ba a ga kuɗin ba, ba a ga kwangila ba. An kama ɗan kwangila, an tambaye shi.
Na'am.
An baka kwangila rana kaza, ga kuɗi an gani sun shiga akawun ɗinka rana kaza. Ya aka yi, ina aikin da ka yi da su? Ya ce a'a, gwamna ya ba.
To gwamna ya ba da baki kawai, gwamna ya ba?
A ya rubuta ma EFCC.
Eh, to menene EFCC ta yi bincike ta gani a akawun ɗin gwamna?
Shine ake neman gwamna ya zo ya bayani.
A, to ai ba
Wane ya ce an ga kuɗin gwamnatin jihar Zamfara sun shiga aljihunka. An sun shiga aljihun wane.
To.
Mun kira wane, ya ce kai yabba kuɗi, zo kai mana bayani, ya baka ko bai baka ba. Shine shi Matawallen bai je bayani ba.
To ta ina ake ba da kuɗi irin waɗannan zunzurutu? Shin ta ƙasa ake ba da su koko ta banki?
Shine ya kamata su je bayani.
To sai a'a, ni abin da nake gani, EFCC ya kamata ta je ta yi bincike wayannan da aka kama, shin sun ba Matawalle kuɗi ta hannu ne koko sun ba shi ta banki? In ta banki sun ka bashi, EFCC tana da hujja ai. Amma an taɓa cewa a baka aiki kuma a kewayo ka dawo da wata an haɗa kai da su an cuci mutane, an yaudar mutane.
Haka dai labarin.
To ai ba zai shi ba zai haɗa kai wannan ba.
Dr. Sullivan, kai ka san cewa EFCC ba za ta yi zargi ba tare da ta yi bincike ba.
Na sani. Na sani duk abin da EFCC ta yi bincike ta kaga ta fitar da shi, to ni na san da cewa sun gano akwai kashe kashin wani abu wanda yake ya kamata a yi bincike.
To kaga kenan tunda ta yi wannan zargin.
Ni na yarda da wannan ƙwarai da gaske, don na san su competent ne.
Mu dawo ga Bello Matawalle.
Na'am.
A lokacin da EFCC ta yi wannan zargin, shi ma Matawalle ya zargi shugaban EFCC cewa ai ya nemi ya bashi wasu kuɗi har dala Amerika miliyan 2. Idan mun ce na EFCC ƙarya ne, to za mu iya cewa Matawalle shi ke gaskiya, EFCC na ƙarya, wa ke gaskiya, waye ba
To ai ba a gane gaskiyar Matawalle akan wannan dala miliyan 2 da ya ce shugaban EFCC ya nema, don bai kare kai ne ba. Bai da hujja, domin bai kare kai ne ba, sai ya kare kai ne. Ita ma EFCC sai ta kare kanta ta hanyar gano inda waɗannan kuɗaɗe suka shiga. Ai aikin ta ne, kuma sun iya bincike, kuma ni na san ta hanyar bincike za su gano ina kuɗin suka shiga, ta ina, wani banki, wani account an kai amfani da shi suka shiga. Ni ina a matsayina na mai magana da yawu ne, ina kuma tsaye ga matsayina na activist. Dukkan wanda ya yi wani zurmiya da almunana ba zan bar shi ba, ba zan yi spare na shi ba. Kuma ni na sani aiki na ne, aƙida ta ce, kuma ba zan bar ta ba. Amma ina tabbatar maka da ni ba zan iya ce komi akan zargin da shi mai girma gwamna ya yi ma EFCC ba, domin ba ni na aka yi, kuma ban san an yi ba. Yanzu ne ta fito bayan ta ɓaci, da zargin kuɗi da zargin motoci, duk ban san da wannan ba. Amma suna da dama EFCC su zargi mai girma gwamna Matawalle, domin shi ne lokacin shi ne kuɗin nan suka ɓata, kuma shi ne gwamna. Amma idan aka ce an ba da kwangila ta hanyar bugi Kuma 'yan kwangilan nan wai sun zagayo sun dawo ma da Matawalle kuɗin nan. To ta ina suka dawo da shi? Shi nake son EFCC ta matsa da bincike a gani.
Ka san cewa yana da wahala EFCC ta fito ta yi bayanin yadda ta yi bincikenta. Abinda iyakar zargin da EFCC za ta yi tsakaninta da wanda ake zargi ne cewa an zarge ka da kuɗi kaza ka kwashe, amma tsakanin yadda ta yi wannan, ta gano wannan kuma aikin ta ne, saboda haka ba wanda ba za ta iya fitowa kasuwa ta ce yadda ta yi ba.
Ta faɗi ga yadda ta yi ba, gaskiya
Saboda haka ba mamaki da kai ma za ka je EFCC ta maka bayanin kamar yadda ta yi min, domin ni ma ba komi muka yi da EFCC zan zo nan in faɗa ba.
Gaskiya ne.
To da za ka je kila ta yi maka bayani, yana yiwuwa kila za ka ɗan gamsu cewa eh to kila an kwashe waɗannan kuɗin da ko da dai ba su kai haka.
To ni dai har yanzu na farko dai ba zan ce EFCC ba daidai take ba. EFCC huruminta ne ta yi wannan bincike, power ɗinta ne, amma kuma kuɗin nan da aka ce miliyan 70,000 su nake da kwankwanto a kai, bisa ga yadda ni ga yanayin state ɗinmu take, jihar mu take ba kuɗi. Sannan in har an saci wa'annan kuɗi, to ina tabbatar maka wannan jiha ta durƙushe. Kuma har yanzu ni ban ji EFCC ta ce Bello Matawalle ya saci kuɗi ba, ni ban ji an ce ta ce haka nan. Zargi ne ta kai.
Yanzu Dr. Suleiman, ga zarge-zarge guda biyu manya-manya.
Na'am. Na'am.
Ga ita sabuwar gwamnati ƙarƙashin Dauda Lawal ya fito ya yi zargin cewa duk an kwashe dukiyar jihar Zamfara.
A wannan ai mun tabbatar ma da duniya ba a kwashi komai ba.
Ga EFCC ita ma ta fito ta ce tana zargin cewa an kwashe miliyan 70,000 a jihar Zamfara.
Na EFCC ne ba za mu iya hituwa mu faɗa ba.
Za a iya haɗa duk zarge-zargen ga biyu a ce duka babu ƙamshin gaskiya.
A'a, na EFCC ba na iya kare ta ina ta na EFCC, amma a wannan da na gaya maka cewa mun bar kuɗi, mun bar kadarori, ai ina tabbatar maka mun bar share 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 ga kusan kamfani 14. Sannan muna da hotel hotel a nan Abuja, kuma duk da sunan gwamnatin jiha aka siya, kuma duk mun hannunta musu. Muna da gidaje na kwana da sunan gwamnatin jiha aka siya, kuma mun hannunta musu. Gidajen da muke da su, akwai gidan da muke da shi nan ya kai 3.6 billion, kuma mun hannunta musu. Akwai hotel da muke da shi a nan Wuse ya kai 6.6 billion, kuma mun hannunta. So duk wa'annan muna da asset, muna da share wadda ta kai ta wajen miliyan 7 da wani abu a Access Bank, muna da a Dangote, muna da a Ecobank, muna da a Flour Mill, dukkan su Duk ya saye kuma da sunan jiha, kuma duk ya hannunta su.
Wanda duk shi Matawalle ya saye su. To amma
Kuma mun yi taliyan kuɗin, duk mun haɗa, kuma duk mun ba su cikin kwamiti.
Amma Dr. Suleiman, kai mutumin Zamfara ne, kuma ka yi aiki ƙarƙashin wannan gwamnati, kuma ka san yadda al'ummar jihar Zamfara take, halin da jihar Zamfara take. Anya za a iya cewa waɗannan gidaje da hotel-hotel su ne buƙatar mutanen Zamfara?
A'a, ba su ne bukatan mutanen Zamfara.
Ka gaya mana waɗanne ayyuka kuka yi na kawo ci gaba?
Mun yi ayyuka. Na farko, abin da yake babban bukatan mutanen jihar Zamfara, asibitoci. Kuma mun yi asibitoci kowane local government, babu inda gwamna bai gina asibiti ba kuma ya sa kaya, kuma ya sa magani, ya ɗauki ma'aikata ya zuba. Kowace local government. Kaga wannan yana da dama. Wannan hanyoyi, asibitoci wuri ne waɗanda dukkan mutanen Zamfara, duk ɗan Zamfara ko ina ya fito yana son ya je asibiti ya samu magani. Kuma an yi wannan. Sannan mun yi hanyoyi. Akwai hanyoyi da aka yi waɗanda ba na iya kawo sunayen, amma hanyoyin da aka yi daban-daban daban-daban za su kai 14, kuma mun tabbatar da mun yi su, mun gama, kuma ana nan ana bi, mutane ba su wahala kamun su isa ƙauyukansu. Bayan wannan, mun gyara makarantu na firamare da sakandare a kowane local government. Babu inda ba mu gyara makarantu ba da firamare da na firamare da abin nan da na sakandare, kuma wannan duk zai shahi talaka. Bayan wannan, mun gyara gwamnan house, wurin da ake zaunawa, wurin da idan masu taimakon mu sun zo za su zo su zauna su huta kamun su ga yanayin garin, su taimaka mana. Mun gyara, don bai yiwuwa ka ɗauko mutane baki a ce za su zo su taimaka, kamar federal gama a ce shugaban ƙasa zai zo, ka kai shi inda mace zai suke, mu shiga uku. To mun gyara wurin, mun tabbatar da cewa mun gyara, yana iya zuwa ya zauna da tsaron lafiya ta da komi da komi, kuma shi ne ake amfani da yanzu da shi, kuma shi ne 'yan Zamfara ke amfani da shi, kuma suke alfahari da shi, kuma mun yi wannan. Bayan wannan, akwai sarakuna.
Mun tabbatar da sarakunan mu, institute namu na sarakuna, ba mu bar su a baya ba, domin duk sarkin da ka gani mun gyara mashi wurin zaman shi, sannan mun sai motoci na alfarma muka bashi, domin in sarkin nan ba a kyautata mishi ba, to talakawa ne ba a kyautata ba shi ba. Dole ne a gyara wannan domin me? Domin su samu daraja ga talakawansu, kuma su tabbatar da cewa komi na tafiya daidai a sarkinsu, don haka za su bi. Bayan wannan, ai mun tabbatar da cewa tun da gwamna Matawalle ya zo ya iske ana kashe mutum 50, mutum 100, mutum 200, amma zuwan gwamna Matawalle ya yi iyakacin ƙoƙarin shi cewa ba a kashe mutane kamar haka nan. Ba mu ce mun an daina ba gaba ɗaya, amma a zuwan mu mun rage ƙwarai da gaske, an rage shi.
To bari mu da yake lokaci yana hararar mu, kuma in na barka ga alama da da yawa da jama'a da dama gaskiya ba su san cewa kun yi aiki da yawa, har kun taɓa ɓangaren lafiya, kun taɓa ɓangaren raya karkara, raya birane, kun taɓa ɓangaren ilimi da sauransu ba.
Akwai su da yawa abubuwan
Wannan gaskiya abin yabawa ne. To gashi lokaci yana hararar mu, amma kuma ga sabuwar gwamnati ta zo ta karɓe ku. Yanzu me kake tunanin wannan sabuwar gwamnati za ta yi? Kana ganin cewa sanin Dr. Dauda Lawal da sanin gwamnatin Matawalle, kana akwai alama cewa Dr. Dauda Lawal zai aikata abubuwa alheri irin wadda Matawalle ya yi, ko har ma ya zarce, ko kuwa kana ganin ba zai iya kama Matawalle da aiki ba?
A insha Allahu, ni a wurina ina ganin Dr. Dauda Lawan zai yi aiki a wannan sabuwar gwamnati, kuma ya duk da yake shi ba ɗan siyasa ba ne ko kuwa Matawalle shi ne ɗan siyasa, shi ya fara daga farko har zuwa sama da su Abdulaziz Yari, amma shi ya to a matsayin ba cikakken ɗan siyasa ba, Allah ya bashi. Amma ni ina da yaƙini da cewa a wannan gwamnatin, bisa ga yadda ta zo, bisa ga shi yadda na san shi, shi mai girma Dauda Lawan, wallahi yana da tausayi, kuma in Allah ya so zai yi aiki, kuma muna son ya yi aiki har ya wuce abin da mai girma gwamna Matawalle ya yi, domin abin da muke buƙata kenan, domin ci gaban jihar Zamfara ne, ci gaban talakawan jihar Zamfara ne. Kuma ina yi wannan gwamnatin ta mai girma Dauda Lawan fatan alheri, kuma ina yi ba su shawara da su ci gaba da kakkaɓe kunninsu su toshe domin su yi matalakawa aiki, domin Zamfara State ƙaramin state ne, amma state ne mai ɗimbin girma wajen siyasa.
Da a ce Dauda Lawal zai nemi shawararka, wani aiki kake gani, wani ɓangare na rayuwa ya kamata ya fi mai da hankali?
Da zai nemi shawara ta, zan ba shi shawara da abun da ya kamata ya fara yi shine ya tabbatar da cewa alkawalin nan da ya yi na tabbatar da tsaro, ya tabbatar da shi, domin tsaro da kuma kiwon lafiya su ne ƙalubalenmu a wannan jiha. Ya tabbatar da cewa an sa tsaro, iyakacin tsaro. Mu kan mun zo mun yi iyakacin yin, amma kuma ga wanda Allah ya yi. To shi da ya karɓa yanzu, muna mishi fatan cewa ya tabbatar da ya sa budget ɗin shi, ya matsa ƙaimi wajen tsaro, domin mu samu zaman lafiya, talakan Zamfara ya samu zuwa gona, musamman yanzu ga lokacin damuna da ya zo, talakan Zamfara ya je gona. Yanzu kana ganin abin ya taso kamar ɗanye, ko ba mu barin shi da dubara shi. Sannan kuma in Allah ya so ba za mu bar Dauda Lawan ba da dubara shi, domin in muka bar shi da dubara mun soki kanmu, mun yi kirari kuma mun soka mu kanmu wuƙa.
Za a mai da hannu agogo.
Za a mai da hannu agogo baya. So dole dai gwamnan mu ne, kuma za mu ci gaba da yi mishi tambaya, addu'a, kuma insha Allah ta'ala ni na san zai abin kirki.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, shirin Ina Muka Dosa ne muke tattaunawa da Dr. Suleiman Shu'aibu, wato tsohon mai ba tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle shawara, kuma yanzu mai magana shine kamar kakakin wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle. Yanzu kam saboda ƙwarewar lokaci nan za mu ja labulan wannan shiri. A madadin shi Dr. Suleiman Shu'aibu da muka tattauna da shi, da ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ji ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata.
Ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa.